Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurari, Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama a cikin shirin wani ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji ƙawayen Amurka da abokan adawarta na ci gaba da martani kan samun Donald Trump da aikata laifuka. Sakamakon zaɓen Afirka ta Kudu kuma na nuna cewa jam'iyyar ANC sai ta nemi haɗaka bayan kama hanyar rasa rinjayen da take da shi a majalisa. Rundunar sojin Najeriya ta zargi 'yan aware da kashe dakarunta a wani harin kwanton ɓauna.
Suna tsara bakin aikinsu kawai sai 'yan ta'addan na 'yan IPOB suka zo cikin manya-manyan jifa-jifai guda uku haka. Aka salwantar da rayukan dakarunmu guda biyar.
A jihar Borno Najeriya kuma 'yan Boko Haram sun ba mutanen garin Kuka wa'adi su fice daga garin.
'Yan Boko Haram ne suka zo suka koyi mutane, suka zana mutane, suka ce nan da kwana 3 ba sa son su ga kowa, tun da su munafukai ne, su buɗe jirgin nasu su fita.
To amma da farko sai Buhari Muhammad Fage ya fara karanto labaran duniya.
Yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar Amurka ya ɗauki wani sabon salo bayan samun wanda ake sa ran zai tsaya takara ga jam'iyyar Republican a matsayin shugaban ƙasa Donald Trump da laifin ƙarya a harkokin kasuwanci. Laifin da aka samu tsohon shugaban ƙasar da shi ba zai hana shi tsayawa takara ba, ko da ko yana zaune a gidan yari. Jagoran yaƙin neman zaɓen shugaba Biden ya ce Mr. Trump babban barazana ne ga dimokuraɗiyyar Amurka, kuma ƙuri'ar masu zaɓe ce kawai za ta raba shi da fadar White House. Jam'iyyar Republican ta ce babu komai a cikin shari'a sai rashin adalci, kuma Mr. Trump da kansa ya ce an mayar da shi fursunan siyasa. Ƙawaye da abokan hamayya Amurka sun fara mayar da martani kan laifukan da aka samu tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da su. A Moscow, kakakin shugaba Putin ya bayyana hukuncin a matsayin kawar da abokin hamayyar siyasa ƙarfi da yaji. A Birtaniya kuwa, Firaministan ƙasar Rishi Sunak ya mayar da hankali ne kan ƙurar zaɓen da take gabansa, don haka bai ce komai ba kan shari'a da kuma siyasar Amurkan. Abokin hamayyarsa Keir Starmer ya ce yana girmama kotu da hukunce-hukuncenta, kuma da zarar an zaɓe shi a matsayin firaminista zai yi aiki da wanda duk aka zaɓa a matsayin shugaban ƙasar Amurka. Firaministan Hungary Viktor Orban ya ce a iya saninsa shugaba Trump babban mutum ne da duniya take girmamawa. Dubban 'yanci rani ma'aikata da galibinsu suka fito daga Bangladesh su ne ke ƙoƙarin shiga Malaysia gabanin cikar wa'adin da aka sanya musu. Sama da 'yanci rani 12,000 ne ke kan layi a filin jirgin sama na Kuala Lumpur domin su ba da bayanansu ga hukumomi. Da yawa sun baro ƙasashensu ne a ƙurarren lokaci, shi yasa suka gaza shiga ƙasar da wuri.
There are more than 2 million migrant workers already in Malaysia.
Wakilin BBC ya ce akwai 'yanci rani sama da miliyan 2 da ke aiki a Malaysia, kuma mafi yawansu a kamfanonin gine-gine da gonakin kwakwar manja. Daga ranar Asabar gwamnatin ƙasar za ta daina karɓar 'yanci rani da ke neman aiki a Malaysia har sai ta duba yiwuwar buƙatar da take da akwai tasu. Labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kammala kashi na biyu na harar ramuwar gayya da take kaiwa yankin Jabliya da ke arewacin Gaza, bayan abin da ta kira artabu mafi muni a wannan yaƙin da take yi. Cikin sama da mako 3 rundunar ta ce an kai mata hare-hare fiye da 300.
In reply, Israel's military says it's killed hundreds of Hamas fighters.
Wakilin BBC ya ce a nata martanin Isra'ila ta ce ta kashe sama da mayaƙan Hamas 100, ta kuma lalata hanyoyin cikin ƙasa da suka kai tsayin kilomita 12, tare da gano gawawwakin mutum bakwai cikin Isra'ilawan da aka yi garkuwa da su. A watan Janairu, Isra'ila ta yi kirarin karɓe iko da duka baki ɗayan yankin arewacin Gaza, amma dole ta fice daga yankin bayan mayaƙan Hamas sun yunƙuru. An sallami Firaministan Slovakia Robert Fico daga asibiti, inda ya yi jinya harin da aka kai masa a wani yunkurin kashe shi da aka yi. A yanzu haka ana kula da shi ne a gidansa.
An harbi shugaba Fico har sau huɗu lokacin da yake gaisa da magoya bayansa makonni 2 da suka gabata. Nan take aka kama maharin, sannan aka tuhume shi da yunkurin kisan kai. Ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Buhari Muhammad Fage da labaran duniya. To bari mu fara rahotannin daga Amurka, inda Donald Trump da aminansa masu ra'ayin mazan jiya ke fafutukar sake farfado da darajarsa. Wani sabon saƙon imel daga ofishin yaƙin neman zaɓen Trump da ke neman taimako ya haifar da tambayar ko wannan ne ƙarshen Amurka. Kuma a kafafen wato yada labarai da na sada zumunta, 'yan Republican na ci gaba da caccakar alkali. Suna masu ikirarin cewa masu taya alkali yanke hukunci sun kasance masu sassaucin ra'ayi, tare da kiran ɗaukar fansa. Yanayin siyasar Amurka dai yana ci gaba da zafafa yayin da ƙasar ke tunkarar zaɓe a watan Nuwamba. Ga rahoton da Badariya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana.
Donald Trump ya shafe ranar ne a wurin tara kuɗin kamfe, to amma yanzu zai taron manema labarai a Trump Tower, wuri ne da ya daidai da tsarin Mr. Trump, inda ya fara daga hamshakin attajiri mai harkar gina gidaje zuwa shugaban ƙasa. A yanzu kuma zai kasance tsohon shugaban Amurka na farko da za a yanke wa hukunci kan aikata ba daidai ba. Farfesa David Dunn masanin kimiyyar siyasa ne a jami'ar Birmingham ya ce Donald Trump da magoya bayansa da kuma jam'iyyarsa suna yi wa demokuraɗiyyar Amurka karan tsaye.
The wider consequences of this are not to do with Trump personally, they are to do with the political consequences.
Ya ce abin da zai biyo bayan wannan ba wai ga Mr. Trump zai tsaya kawai ba, a'a, ana magana ne akan abin da zai faru a siyasance. Ɗaya daga ciki kuma shine kasancewar jam'iyyar Republican ta amince da ƙarairayin Trump da kuma amincewa kan shari'a da hukuncin da za a yanke masa bita da kullun siyasa ne. Wannan dai babbar matsala ce ga demokuraɗiyyar Amurka idan aka samu babbar jam'iyya na ƙalubalanta da kuma rashin aminci ga fannin shari'a. Sai dai mai magana da yawun 'yan jam'iyyar Republican mazauna Birtaniya, Jennifer Ewing, ta yi amanna wannan shari'a magarkashiyar siyasa ce ake wa Trump.
I agree nobody should be above the law, but there is no way anybody.
Ta ce na amince babu wanda ya fi ƙarfin shari'a, to amma kuma babu yadda za a yi wanda ke cikin natsuwarsa ya kuma san abin da ke faruwa ya ga abin da ya faru a shekarar da ta gabata ya ce ba shi da alaka da siyasa. Ana sa ran ganin watannin da ke tafe su kasance na jefa baƙaƙen maganganu sakamakon yadda Mr. Trump ɗin ya fusata da shari'ar da ake masa, sannan kuma 'yan gani kashenin tsohon shugaban ba za su yi gum da bakunansu ba. Tuni kuma suka fara ɗaukar ɗumi a kafafen sada zumunta suna kiran a fito zanga-zanga da mai da martani, wani lamari da ya kama da wanda ya faru a shekarar 2020 lokacin da ya faɗi zaɓe.
Rahoton Badariya Tijjani Kalarawi kenan. To idan muka je Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta zargi 'yan aware masu fafutukar kafa ƙasar Biafra da kashe akalla sojojin ta biyar a wani harin bazata da suka kai a jihar Abia da ke kudu maso gabashin ƙasar. Sanarwar da rundunar sojin ta fitar ta ce an kai wa sojojin harin ne a shingen bincikensu a jiya Alhamis. Kuma cikin waɗanda aka kashe har da fararen hula bayan musayar wuta da sojojin suka yi da 'yan awaren. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Sanarwar da rundunar tsaron sojojin Najeriya ta fitar a yau Juma'a ta ɗora alhakin kisan ga 'yan awarin, waɗanda ta ce ko tantama babu su ne da hannu a kisan sojojinta da ke kan aikin samar da tsaro a jihar ta Abia. Duk da kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta fito fili ta bayyana ɗaukan alhakin harin. 'Yan awarin na Biafra sun gargaɗi jama'a a yankin da su zauna gida a jiya Alhamis 30 ga watan Mayun shekarar nan ta 2024, wadda suka ce suna tunawa da ita ne a matsayin ranar samun 'yancin kan ƙasar da suke fafutukar kafawa ta Biafra. Group Captain Ibrahim Albukar shine mataimakin mai magana da yawun kakakin rundunar sojojin Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Dakarunmu wanda suke Operation Udoka ta kudu maso gabas na ƙasar nan. In baka manta ba, wani wai ya fito da wani bayani cewa su wai dan su 'yan Indigenous People of Biafra, wato IPOB kenan, da takwaransu ESN suka ce wai kowa ya zama a gida, kar kowa ya fita, in solidarity wai ga samun 'yancin kasansu na Biafra. To daga jin haka sai muka tura dakaru don a samu a bar ainihin mutane da za su je harkokinsu na yau da kullum neman abincinsu su samu su yi cikin lumana. To nan suna nan suna tsara bakin aikinsu kawai sai wasu 'yan ta'addan na 'yan IPOB suka zo cikin manya-manyan jifa-jifai guda uku haka cikin tinted glass suka shigo Suna harbin su, su ma suna mai da martani, sai can kuma cikin jama'a, cikin manyan benayen gidaje suka sojojin kuma suna ta ganin harbi yana ta fitowa daga wannan wurin, aka salwantar da rayukan dakarunmu guda biyar.
Rundunar sojojin ta bayyana ɗaukar tsauraran matakai akan duk wani mai tayar da kayar baya da kuma mai yaƙi da ta'addanci zagon ƙasa a yankin na kudu maso gabas. Ga abin da Group Captain Ibrahim Alibukar, mai magana da yawun kakakin rundunar tsaron sojin Najeriya, Manjo Janar Edo Buba, ke cewa.
Eh, kamar da shi Director Defense Media Operation ya rawaito, dole ne a ɗauki gagarumin mataki da za a daƙile wayannan da suke kawo tada zaune tsaye a wannan yankin. Kuma dabarun ya rage namu, Mallam Zubairu, ba abu ne da za mu bayyana ba, amma nan dai ba da jimawa ba jama'a za su ga canjin salo.
Matsalar tsaro ta addabi kusan ko ina a Najeriya za a ce, kuma akan samu kungiyoyi jefi-jefi. Gashi rundunar sojan Najeriya ta kafe kai da fata cewa 'yan ƙungiyar awarin Biafra ne suka kai wannan harin. Ta ya kuka tabbatar da haka?
Zubair, ba wani hasashe, ba wani tantama, ba wani tunani. Yan Indigenous People of Biafra ne da kuma takwaransu Eastern Security Network su suka yi wannan ta'asan. Domin ai kamar da na faɗa ne ɗazun, ai sun turo bayani cewa mutane kowa ya zauna a gida. Ne sanda bayanin su ne kuma da sauran ainihin binciken mu shi yasa ya nuna mana akan cewa su suka yi wannan.
Yankin na kudu maso gabas a Najeriya dai na fama da rikice-rikice da suka hada da ƙungiyar 'yan awarin Biafra da ke kaddamar da har-hari. IPOB na fafutukar kafa a ƙasar Biafra ta hanyar ficewa daga Najeriya, waɗanda galibin magoya bayan ta 'yan kabilar Ibo ne. Yanzu haka dai shugaban ƙungiyar, wato Nnamdi Kanu, na ci gaba da zama a tsare inda yake fuskantar shari'a akan zargin aikata ta'addanci a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To can a jihar Borno Najeriya, arewa maso gabas, ƙungiyar Boko Haram ce ta ba mutanen garin Kuka wa'adi su fice daga garin. Jama'ar garin Kukawa ta jihar Borno dai sun ce ranar Laraba da dare mayaƙan Boko Haram suka tattara su, suka kuma shaida masu cewa suna buƙatar kowa ya fice daga yankin kafin ranar Asabar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Rahotannin da na tattara sun ce dama can mayaƙan Boko Haram sun saba yankawa mutanen Kukawa haraji tare da afkawa garin domin kwasar duk abin da suke buƙata a duk lokacin da suke so. Amma a wannan karo 'yan Boko Haram ɗin ba haraji suka nema ba, hasali ma sun nemi mutanen ne su fice daga garin baki ɗaya, kamar yadda ɗaya daga cikin masu aikin sa kai na tabbatar da tsaro a yankin ya shaida mani.
'Yan Boko Haram ne shekaran jiya ranar Laraba da daddare suka zo suka kori mutane, suka zana mutane, suka ce nan da kwana 3 ba sa son su ga kowa tun da su munafukai ne, su buɗe zinzin nasu su fita. Jiya mun je mun sami duk suna kwashe kayan su, har sun sa mayas a cikin gari, sun sa mayas a layi biyu, mayas uku, kuma kwana suka yi suna yawo a cikin gari.
Kamar wani ƙauye da wani ƙauye abin ya shafa?
A cikin Kuka ne ya shafa. Yanzu suna fita ƙauyuka, suna zuwa cross, suna fita bakin gonansu.
Su mutanen garin kenan?
Su mutanen garin da already gaba ɗaya ma sun fita, kaɗan ne ma muka je muka tara, duk suna kwashe kayansu. Kasan muna da mutane mu a can, sun muna yin waya a tsakanin su, suna suka gaya mana, sai muka yi wa sojoji report da safe, sai aka haɗa convoy muka tafi.
Kenan sojoji da ku da kuke aikin sa kai ba za ku iya yin komai kenan ba, dole sai dai jama'a su kauce su bar garin?
Eh, to in an ba mu tsaro kuma an haɗa mu da soja, za mu iya zuwa, za mu iya mu ba su tsaro.
Dama babu sojoji ne da aka ajiye a wurin da suke tabbatar da tsaro?
A babu, a cross ne sojoji sun muna cross tare, suna cross patrol ne za a je a dawo.
Alhaji Haruna Kukawa tsohon dan majalisa ne da ya wakilci yankin a zauren majalisar dokokin jihar Borno, kuma ya mana bayanin yanayin da jama'ar Kukawan ke ciki a halin yanzu.
Yanzu haka bai wuce da minti 15 ba mun yi magana da waɗansu su, yanzu duk gefen garin sun ciccire kayan su suna ajiya, su bar garin suna ajiya gefen su zo su ɗauka suna ajiya gefe. Wanda suka ajiye ta gabar za su je cross kawa, kuma sauran za su tafi irin ƙauyuka wanda yake zagaye da Kuka don za su je su zauna can.
Kamar babu jami'an tsaro ne a wajen?
Eh, jami'an tsaro a cikin garin Kuka din babu, sai dai a cross kawa ne. Don cikin Kuka ba sarakuna, shugabannin sarakuna ba su nan, civil authority ba su nan, sojojin ba su nan, sai dai a cross kawa ne. Kukarin kawai dai haka dai mutane ne a karan kansu suka zauna.
Kenan ba wannan ne karan farko da ƙungiyar Boko Haram din suka kai hari wurin ba kenan?
Na farkon da aka abun ya faru a 2015 ne, to waɗansu a baya ma ba su koma ba, kuma civil authority ma ba su koma ba, sai dai kawai da talakoki haka da ƙauyukan da yake zagaya a Kukarin sai suka shiga cikin Kuka suka zauna, su ne a cikin garin a karan kansu.
Sai dai jefi jefi sojojin cross din suna zuwa suna zagaya su. Bayan wannan abin da aka sanar ma, sojojin sun zo cikin garin sun zagaya su.
Na da yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumomi daga jihar Borno akan wannan batu, kama daga ɓangaren 'yan sanda har ya zuwa jami'an gwamnati, duk babu wanda ya samu. Irin wannan barazana da mayaƙan Boko Haram da ISWAP ke yi wa jama'a a jihar Borno dai na haifar da koma bayan tattalin arziki da walwala. Kuma wannan na faruwa ne duk da cewa hukumomi sun sha cewa suna bakin ƙoƙarinsu wajen magance matsalar. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 3 ne da kwata, haka ma a Nijar har ma da Kamaru da Chadi. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi Afirka ta Kudu, inda jam'iyya mai mulki a ƙasar ANC ta kama hanyar rasa rinjayen da take da shi a majalisar dokoki karon farko tun bayan mulkin wariyar launin fata. Bayan ƙidaya kusan kashi 60 na ƙuri'un da aka kaɗa, jam'iyyar tana da ƙasa da kashi 42 cikin 100, wanda haka ya nuna ta yi ƙasa sosai idan aka kwatanta da zaɓen baya. Sakamakon dai yana nuna shakku da tababa kan makomar shugaba Cyril Ramaphosa da kuma tambaya kan wace jam'iyya ce ANC din za ta yi haɗaka da ita wajen kafa gwamnati. Yanzu dai jam'iyyun sun fara nazari kan wadda za su yi haɗaka. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Har yanzu dai ana ci gaba da ƙirga ƙuri'un zaɓen na ranar Laraba, to amma alamu sun bayyana ƙarara cewa jam'iyya mai mulki ANC ta rasa gagarumin rinjayen da ta daɗe tana samu a zaɓen ƙasar, musamman idan aka kwatanta da zaɓen baya. Wannan dai alama ce da ke nuni ƙarara cewa masu zaɓe na hukunta jam'iyyar da ta kasance jigo wajen gwagwarmayar ceto ƙasar daga mulkin wariya saboda abin da za a iya cewa almubazzaranci ko rashin iya tafiyar da tattalin arziki da kuma batutuwa na cin hanci da rashawa a gwamnati. Duk da wannan gangara da aka kama ta rasa rinjayen ga ANC a majalisar dokoki, wani babban jigo a jam'iyyar ya ce shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ba zai yi murabus ba. To amma babban abin da ke gaban jam'iyyar a haka shine da wace jam'iyyar za ta yi haɗaka, kuma ya haɗakar za ta kasance domin kafa gwamnati. Ba dai wata jam'iyya da za a iya cewa lakwalakwa ce a cikin manyan abokan hamayyarta, walau a masu ra'ayin riƙau ko kuma a masu ra'ayin kawo sauyi yan gaba dai gaba dai. Dangane da hakan, a iya cewa ƙasar da alama ta kama hanyar dambarwa da rashin tabbas na siyasa. Jagoran babbar jam'iyya ta biyu a ƙasar ta Afirka ta Kudu, Democratic Alliance, wadda ke da kashi 23 cikin 100 na ƙuri'un zuwa yanzu, ya ce lallai akwai tangal-tangal nan gaba a ƙasar. John Steenhuisen ya ce jam'iyyarsa za ta yi tattaunawar haɗaka ne kawai da jam'iyyar da ke da aƙida da ra'ayi irin na jam'iyyarsu. ANC ta kuma sha kaya a hannun sabuwar jam'iyyar da tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma, wato MK, yake jagoranta, inda ba zato jam'iyyar ta samu goyon baya sosai, inda yanzu ta samu kashi 11 cikin 100 na ƙuri'un. A ɓangaren hukumar zaɓe kuwa, an samu cikas ga ƙidayar ƙuri'un, inda aka samu tsaiko na ci gaba da sanya sakamakon da sabunta shi akai-akai a shafinta na intanet. Wani babban jami'in hukumar ya ce matsala ce ta na'ura aka ci karo da ita.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To yanzu dai batun demokuraɗiyyar ne amma a Najeriya, inda shirinmu na safiyar yau mun kawo muku tattaunawa da tsohon gwamnan jihar Jigawa, jigo a jam'iyyar adawa ta PDP, Alhaji Sule Lamido, akan cikar mulkin demokuraɗiyyar shekara wato 25 karon farko a tarihin Najeriya. Wakilin mu Zahraddeen Lawan ya ci gaba da tambayarsa, anya ba rashin aiwatar da demokuraɗiyyar cikin gida a tsakanin jam'iyyu ce ta kawo wa Najeriya kuma baya ba?
Kalmar demokradiyya harafi ne, dimokuraɗiyya. Harfofin siyasa su ma harfofi ne, su ne su a matsayin kansu ba su maka magani ba. Don kai kace dimokuraɗiyya, shi kenan sai kuma tabbata, kace siyasa, shi kenan komai sai kyau. Saboda haka wannan hanyoyi ne na cimma wani buri da aka sa gaba mai kyan gaske. Magana shine masu renon burin da sarrafa shi su ne ni da kai da sauran 'yan Najeriya, haka muke.
To amma batun da ake zargin kakaba ɗan takara.
Wancan wasu kashi ne kaji ko kai kana kai kaji ko magana shine ko ina ka je a Najeriya a yanzu al'adu na tsarin da sun kauce. Ba in zaka je in ka ce siyasa ka je duk inda ka je a Najeriya yanzu, ko wani fanni ka ɗauko, fannin malaman, fannin cocin, fannin ko ina akwai son zuciya da biyan buƙata. Saboda haka masu ainihin sarrafa dimokuraɗiyya su ne mutane, masu neman siyasa su ne mutane. Mutanen ko sun san da'a, sun san gaskiya, sun san ka'idar da sa jam'iyyar su. Idan ba su bi ba suna kama karya, wa zai magana abu? So mutane shine mu dawo mu tsaya mu ga cewa Mai aiki da abin da muka kanmu, mu ya mun taru cewa mun jam'iyyar mu, mu ce ga ka'ida, ga kaza kaza kaza, to mu bi shi. Idan mu bi shi ba, muna son zuciya, ba zai gyaru ba, ko a PDP ko a APC ko a kasuwanci ko a banki ko a ina kaje, in babu tsari ba zai ba.
Yanzu me kake gani ya kamata a yi a gyara tafiyar dimokuraɗiyyar nan ta tafi yadda ya kamata?
Tsarin mulkin Najeriya na da ake mulkin shi yanzu, tsarin mulkin Najeriya ana tuni shi akan daidai, ana kan daidai. Misali, an ba da hanya tsakanin Lagos zuwa Calabar akan tiriliyan 17, an sa a jaridu, an tallan wannan aikin, an tallan sa aiki, ka gani, an tallan sa, ka gani, an je an tara, an kira masu kwangila suka mai aikin nan, aka buɗe bid, ka gani, an buɗe bid, ka gani, an ba da, an bi ka'ida. Sannan ka gani cewa inda aka yi wato sakamakon wannan buɗe wannan wato bid din kwangila, an kai majalisar ta kasa da a tabbatar shi, ai bai ba kawai gani ba. Aikin naira tiriliyan 16 kawai jinsa kai jinsa na yi, ba mu san bajet ɗinsa ba. Akwai bajet ko yadda ake kaida ko duk wannan ba mu san su ba. Tsarin ana magana tsarin mulkin Najeriya fa, cewa duk abin za a fitar Najeriya, duk inda ka sai an kai shi, an kai majalisar ko a bangin majalisar dokar ta kasa, an yi doka kansa, an yi kaza kaza kaza, sannan za a yi bajet, sai approving. Saboda haka a wajen bin ka'ida tukuna, masu mulkin da federal government din da state government suna bin ka'ida, mai mulki shi kansa yana bin ka'ida. Idan tsarin mulkin Najeriya komai masifa, komai masifa, kamar ce akalla akwai inda yake za mu ja burki. Idan mun son zuciya a siyasar mutan a jam'iyyar, mun son zuciya, mun yi kama kare, akalla mu zo mulkin to akwai ka'ida da ka ji mana muna bi. To ne tsarin mulki ba ya magana jam'iyya shine halayyar mu a matsayin na mutane, halayyar mu da mu'amalar mu za mu gyara. In mun gyara, komai zai gyaru.
Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar hamayya ta PDP. To yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar wadda ake kira Arewa Consultative Forum a Turanci, ta ce ta yunkuro domin ganin cewa gwamnatin tarayyar ƙasar ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta kawo wa yankin ayyukan ci gaban al'umma kamar sauran yankunan ƙasar. Tawagar dattawan ta ACF ta kai ziyara a fadar shugaban Najeriya a jiya da yamma ne a Abuja domin ganin shugaban ya cika alkawuran da yi wa yankin. Sanata Ibrahim Ida, wazirin Katsina, shine mukaddashin shugaban ƙungiyar ta ACF, kuma a hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, ya ce ziyarar ta yi armashi, amma ya soma ne da bayani akan dalilansu na kai ziyarar.
Na farko dai, cikin watan Oktoba na shekarar 2022 mun kira shi da sauran 'yan takara Kaduna, sun zo sun tattauna, mun tattauna da su akan cewa shin wani ƙuduri suke shirin yi ma Arewa in sun ci zaɓe. Allah ya sanya dai an ya ci zaɓe, to da kamar mu biyo mu gani. Na biyu kuma mai masa murna, domin tun daga wancan lokacin duk kowane ƙungiyoyi sun je sun masa murna samun nasarar zaɓe. To waɗannan sun suka sa muka je muka sadu da shi, kuma alhamdulillahi muka ba shi wannan bita na lokacin da ka zo kayi akwai wasu abubuwa da aka yi mana alƙawari. To mun lura cewa wasu an fara, wasu ana yi, wasu kuma an yi shiru.
To kamar to ku kamar a matsayinku na dattawan Arewa, kawo yanzu kuna ganin cewar wannan yankin da kuka fito gwamnatin na yi da ita ko kuwa?
Mu ƙungiya ce ta siyasa, amma ba siyasar jam'iyya ba. Saboda haka babban makasudin abin da muka sa gaba shine mu tabbatar cewa duk abin da za a yi, Arewa ta samu kasanta, kuma Arewa ta yi an yi da ita. So muke Arewa ta samu rabanta. Domin har zuwa wannan lokaci muna ganin cewa akwai wasu abubuwa da yawa da ake mana, eh mun gode, amma kuma akwai wasu abubuwa da aka ce za a yi mana har zuwa yanzu ba mu gani a ƙasa ba, ko kuma ganin da muke a ƙasa bai gamsar da mu ba.
Amma wani zai ce kamar ba ku makara ba, shekara ɗaya ya yi kasafin farko na kuɗi da ya hau, sannan ya yi ƙari, kuma ba ku je kun ce ga buƙatar wannan yankin da kuka fito ba, sai yanzu da watakila kuka ga cewar kamar an soma tafiya kuma ana nema a bar ku a baya, shine yasa kuka je yanzu.
Ba maganar makara, domin saboda wannan gwamnati an zaɓe ta ta yi wata ta watanni 48, to yanzu ta yi 12. Sai ku kaga ya yi lokaci ne za mu samu ce to eh mun ga an fara tafiyar nan, shin me ake ciki akan abubuwan da aka ce za a yi mana? Me ake ciki akan abubuwan da ya kamata a yi mana? Mun lura an yi kaza, an yi kaza, To muna so kuma a yi kaza, a yi kaza. Mu kamar yadda faɗa maka, ba ƙungiya ta siyasa ta jam'iyya ba ce, a'a, ƙungiya ce ta neman ma arewa abubuwan da ya kamata a yi mata, kuma muna gani lokaci ya yi kuma makara ba.
To kamar shi mai ya ce muku, kamar ya ba ku wani tabbaci ne ko kuwa?
A ƙwarai da gaske ya ba mu tabbaci, ba ma ya tabbaci ba, ya ma yi fiye da wannan, domin na farko dai ya nuna mu cewa lalle ya ji daɗin wannan zuwa da muka yi. Sannan na biyu ya ce ma nuna mana cewa eh, bayan shi abin da ya kamata, kamar yadda muka je muka same shi, to mu je mu samu gwamnoni, domin su ma suna da hurumin yin abubuwa da yawa da ya kamata. Sannan babban makasudin abu a nan take ya ce to sakataren gwamnati wanda namu ne, ɗanmu ne, a yi kwamiti ya diddiga duk abubuwan nan da muka tsara cewa ya kamata a yi ko ba a yi ba, to a yi kwamiti ta bi ta gani cewa shi ina aka tsaya.
Sanata Ibrahim Ida kenan, wazirin Katsina kuma muƙaddashin shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa wato ACF. Yanzu kuma ga wannan.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya makon nan ne gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi bikin cika shekara ɗaya da rantsuwar kama aiki, haka ma gwamnatocin jihohin ƙasar. Tinubu ya zama shugaban ƙasa ne tare da yin alƙawalin saita ƙasar. To ko kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu?
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ta biya kuɗin mai, har da turaren fesawa.
Babu wani abu da aka samu na canji da zai kawo sauƙi ga rayuwar al'umma, sai ma irin tsare-tsare za a kawo wanda za su ƙara jefa al'ummar Najeriya cikin yanayi mara daɗi.
Ya kuke ganin kamun ludayen shugaban gwamnoni a jihohinku? Shin ana tafiya daidai ko akwai buƙatar gyara? Wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To ga masu son shiga shirin wanda za mu kawo maku idan an jima da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. Yanzu bari mu nufi Indiya, inda 'yan sanda a kudancin ƙasar suka kama ɗan majalisar wato Indiyar da ya tsere daga ƙasar bayan zarginsa da yin lalata da mata da dama. An kama Prajwal Revanna a lokacin da yake isa garin Bengaluru. Sai dai ya musanta dukkanin zarge-zargen da ake masa. Ga fassarar rahoton editan BBC na kudancin Asiya, Anbarasan Ethirajan.
Prajwal Revanna ɗan wata jam'iyya mai ƙarfin faɗa a jini a jihar Karnataka da ke kudancin ƙasar, kuma shi kansa jikan tsohon Firayim Ministan Indiyar ne Deve Gowda. Revanna mai shekaru 33 na neman a sake zaɓensa, kuma jam'iyyarsa mai ƙawance ce da Firayim Ministan Narendra Modi. Ya tsere daga ƙasar ne a ƙarshen watan Afrilu lokacin da wasu bidiyo suka bayyana da ke nuna yadda ake cin zarafin mata da dama, wanda ya fusanta jama'a a faɗin ƙasar. Mr. Revanna ya musanta zarge-zargen fyaɗe da cin zarafi da ake yi masa, inda ya kira su a matsayin makircin siyasa. Hukumomi a Karnataka sun kafa wata tawagar bincike ta musamman domin dubo tuhume-tuhumen da ake yi wa Mr. Revanna. Lamarin dai ya zama wani jigon muhawara a zaɓukan 'yan majalisar dokokin ƙasar da ke gudana, inda 'yan adawa suka soki gwamnatin jam'iyyar BJP kan yadda ta bar Mr. Revanna ya fice daga ƙasar lokacin da zarge-zarge suka bayyana. A wata hira da aka yi da shi, Mr. Modi ya ce ya kamata a ɗauki tsauraran matakai kan masu laifin.
To a gaida Amina Sahalu ɗan tata da fassarar rahoton Anbarasan Ethirajan. To masu saurare, da yake muna da sauran lokaci, za ku yi liƙawa shafinmu na intanet domin karanta sabbin labaran da muka wallafa. Wajibi ne mu rama kisan da aka yi wa sojojinmu. Wannan labari na nan a shafinmu na intanet bbchausa.com. Sannan kuma akwai shafi da muke kawo wato labarai da rahotanni kan abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sassan duniya. Akwai kuma shahi wato shafi kuma na musamman da muka wato kirkiro ko kuma ake kawo irin shirin da ake na gumurzun da za a yi tsakanin Real Madrid da Borussia Dortmund a gasar cin kofin waton zakarun Turai a gobe Asabar kenan. So da fatan za ku leƙa shafin domin karanta waɗannan labarai har ma da hotuna da bidiyo. A madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau a madadin sauran abokan aiki ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.